Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Har yanzu dai muna nan a cikin sabon littafinmu ɗin nan mai suna Gimbiya da Bawa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa shi, ne kuma mai kawo muku shi yau da kullum Yusuf. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku mana subscribing, ku mana comment da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora muku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka kuma dukkanin abokanka su ma an kama su a matsayin bayi, za a yi ta bautar da su har izuwa ƙarshen rayuwarsu. Su ma kawai ya kamata ka yi tunani hanyar da za ka kuɓutar da su. Ansar na cikin yin wannan tunani ne kawai sai ya ji motsi takun sawun doki a bayansa, daf daf cikin kaɗuwa. Ansar ya juya da sauri, gani da mamaki ya ga shugaban dakarun bisa dokinsa ya tunkaro shi. Ansar ya miƙe tsaye a natse ba tare da wani tsoro ba, ya ƙura wa shugaban dakarun idanu. Tunda Ansar ya zo duniya bai taɓa ganin mutum mai girma da ƙirar ƙarfi ba irin wannan mutum. Shi kansa dokin nasa bai taɓa ganin mai girmansa ba da kwarjininsa. Sauran taku uku shugaban dakarun ya riski Ansar, sai ya tsaya cak, suka ƙura wa juna idanuwa har izuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sannan shugaban dakarun ya yi murmushi a gare shi, ya ce, "Yaro, kai ne jarumi na farko a duniya wanda ya yi arba da ni bai firgita ba. Me ya sa ba ka firgita da ganina ba?" Ansar ya ce, "Saboda a duniya babu abin da nake so sama da ganin abubuwan al'ajabi. Kai halitta ce ta musamman." Shugaban dakarun ya yi murmushi ya ce, "Ni ma kai ne kaɗai mahaluƙin da jarumtakarsa ta burge ni. A iya yawon da na yi a duniya, kai ne irin jarumin da 'yar sarkina ta daɗe tana nema ba ta samu ba. Ba na son na taɓa lafiyarka, kar ka yi min wata gardama, kawai ka hau dokinka ka bi ni a baya, mu tafi izuwa can sansaninmu. Ina so ka sani cewa idan har ka haɗu da Gimbiya Sadarina, sai ka sami gagarumar ɗaukaka a wannan duniyar, kuma sai ka zama gawurtaccen attajiri. Ka cire batun ɗaukar fansa bisa iyayenka, 'yan uwanka da jama'arku da ka rasa. Wannan ƙaddararka ce, sau tari sai ka rasa wani abun sannan kake samun wani abun. Shin za ka bi ni mu tafi salin alin ko zuwa sai na yi maka ta dole?" Ansar ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, sannan ya miƙe tsaye ya kama dokinsa ya kaɗa shi ya wuce ta gaban shugaban dakarun. Kawai sai shugaban dakarun ya kamu da farin ciki, ya yi murmushi, ya kaɗa dokinsa ya bi bayan Ansar. A can sansani kuwa kowa ya zuba idanuwa yana ganin dawowar shugaban dakaru. Shin zai iya kamo Ansar ne ko ba zai iya ba? Kamzar ya je bakin keken dokin da Sazina ke ciki, ya dube ta cikin yanayi na murmushin mugunta, ya ce, "Shugabana zai zo da wannan yaron ƙanin masoyinki a wulaƙance, za ki ga yadda zan ƙasƙantar da shi a gaban idanunki. Ke ma in ba don shugaba ya ce zai aure ki ba, da yanzun nan zan sa dakaru su yi ta miki fyaɗe har sai ajalinki ya riske ki." Ko da jin wannan batun sai Sazina ta buɗi baki ta bushe da dariya, sannan ta ce, "Ko me za ka yi wa Ansar, ba za ka taɓa rama abin da yayansa suka yi maka ba, tunda sun bar maka shaidar da sai dai ka mutu da ita a jikinka. Sun yanke maka rabin kunne na dama kuma sun guntule maka babban ɗan yatsanka na hagu." Ko da jin wannan batun sai ran Kanzar ya ɓaci, ya ɗaga hannu zai zabgawa Sazina mari. Kawai sai ya hango Ansar tare da shugaban dakaru bisa dawakansu sun shigo sansani. Ansar ne a kan gaba, shugaba na biye da shi.
Nan fa mamaki ya kama kowa bisa ganin cewa babu ƙwarzanon ciwo ko rauni guda ɗaya jal a jikin Ansar, kuma hankalinsa a kwance yake, babu alamar wata damuwa a kan fuskarsa. Da isowarsu cikin tsakiyar sansani suka ja linzamin dawakansu suka tsaya cak. Nan fa kowa ya natsu, masu yin ayyuka suka daina, masu kai kawo suka tsaya cak, aka yi tsit. Shugaban dakaru ya dubi gaba ɗayan jama'arsa sansanin ya ce, daga yanzu matashin jarumi ya zama ‘yantacce a wajena, kada kowa ya sa masa sarƙa a jikinsa, kada a doke shi, kuma a rinƙa ba shi irin abincin da ake bani. Yana gama faɗin hakan sai ya sauko daga kan dokinsa ya kama wa Ansar nasa dokin, shi ma ya sauka. Shugaban dakarun ya kama hannun Ansar ya ja shi suka tafi zuwa cikin tentinsa. Ko da ganin yadda shugaban dakarun ya ‘yanta Ansar kuma ya ja shi a jikinsa, sai baƙin ciki ya turnuƙe Kanzar, ya ji ya tsani Ansar fiye da koyaushe, kuma ya ayyana a ransa cewa sai ya halaka Ansar ta kowane hali a sirrance. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana liking da comment da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora muku. Mun gode.